سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis 26, daren Juma'a 27 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1447 daidai, wanda ya muwafaka da 14 ga watan 5 miladiya shekara 2026 in saha. A wannan masallaci mai albarka, masallacin mai girma marigayi Sarkin Kofan Zazzau Alhaji Damba Mai Sa, Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilati Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Ba manta ba, muna gaba ta ƙarke, babi ta ƙarke kai zan ce, a cikin babuka guda huɗu, kuma na cikin fasali na uku, fasali da ke magana akan matsayin shugabannin musulmai, manya-manyan malamai, dangane da bid'a da kuma manhajinsu Ahlus Sunna wal Jama'a wurin raddi da mai da martani akan dukkan wata bid'a da aka ƙirƙire ta, ake kiran mutane zuwa gare ta a lokutan da suka samu kansu a irin wa'innan yanayi ɗin. Satin can da ya gabata mun ji abin da malam ya kawo mana, abin da ya gudana, kamar da Amru bin Yahaya yake cewa ya ji baban shi yana ba da labari yayin da suka kasance a wurin Abdullahi dan Mas'ud kafin sallan asuba, suna jiran shi ya fito su tafi masallaci da shi yayi da Abu Abdurrahman. A da kafin su fito su masallaci, sai Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya gaya masa, shin shi Abdullahi dan Mas'ud ya fito? Ya ce ba su fito ba, bai fito ba tukuna. Shi ma sai ya zauna yana jiran shi. Da ya fito yake ba shi labarin masallacin da ya wuce, ya ji mutane sun yi randa bawul ɗaya a tsakiya, halka halka ne da yawa, wannan yana tsakiya, wancan a tsakiya, can ma a tsakiya, can a tsakiya. Wayanda suke tsakiyar suna ba da umarni, suna cewa ku ce subhanallahi sau 100, su ce. Wannan ya ce ka ce alhamdulillahi sau 100, ya faɗa haka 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 haka. Ya ce na ga suna wannan abun, kuma abin da kamar bai min ba, amma sai na ga ba komai suke nufi ba sai alkhairi. Sai ya ce to me kace musu? Ya ce a ai na kawo magana ne wurin manya in ji abin da zaka faɗa tukuna, in ma ka so sai mu je in nuna maka su. Suka tashi takanas bai kasa a gwiwa ba har zuwa masallacin. Yana shiga ya ce menene wannan abin da na ga kuna aikata shi? Goma ku kalli ayyukan da kuka aikata na barbabiya na ba daidai ba, ku ƙirga shi yafi muku alkhairi da ku zo kuna yin wannan aikin. Ya ce kai can ku ya ku al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me ya kai gaugawan halakan ku? Ya ce ga fa sabon annabi ba su ƙare ba, ga tufafin annabi bai riga ya tsufa, bai dagargaje ya ruɓe ba, ga kofin shi bai karye, bai fashe ba fa. Kenan manzon Allah bai daɗe da barin fa duniya ba kuke wannan aikin. Yace to na rantse da wanda raina ke hannun shi, ko dai kuna kan tafarki wanda ya fi na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daidai, ko kuma kun buɗe ma kanku kofan bata. Ɗayan biyun nan dole a zaɓi ɗaya a ciki. To kaga ko san sha gidan wake za su ce suna kan shirin da ya fi na annabi. Na'am, ah, akwai wanda bai sha giyan waken ba, amma ya ce akwai salatin da ta yi wuce na annabi, ya haddi na rantsewa. Wannan mara kunyan ko sai mai singile ce haka ya faɗa da rantsewan shi da komai, tana gaba da ita, gaba da aniya. Ce ta wuce ta fiu, haka ma ya faɗa na annabi fa shine aka wuce. Kaga inda yana wancan lokacin sai ya ce eh haka ne. Allah ya tsare mu.
Kuma shi zai zo ya ce maka shi masoyin annabi ne. Haka kuma fa. Kai. A taƙaice ya musu faɗa da inkari akan haka, sai suka buɗe baki suka ce wallahi ma ba wallahi ya aba Abdurrahman ma arna ila alkhair. Yace ya baban Abdurrahman, suka ce wallahi ba komai ne manufan face alkhairi, mu muna ganin kawai wani abu ne wanda za mu samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ai ƙarin aiki ne na lada, mu zauna mu ta zikira irin wannan yanayin, mu muna ganin yin haka alkhairi ne. To wannan shine hujjan su. Dama shi dan bid'a duk in ya kirkiri bid'a shi yana da hujjan da zai baka na yi. To dai suka gaya mishi haka, sai yake cewa wa kam muridin lil khairi lam yusibahu, lam yusibahu. Da yawa mutum nawa ne suka nufi alkhairi amma suka kasa isa zuwa gare shi, suka taɓe. Mutane nawa ne so da yawa mutum zai nufi alkhairi manufan shi amma me, amma ya faɗi ba nauyi. Saboda haka ba akwai wani alkhairin da ya wuce wanda annabi ya zo da shi. Ai duk shirya in dai kana neman shirya, annabi ya riga ya girke maka. An gane da kyau, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Gaba ta biyu ya ce ja'a rajulun ila Imam Malik bin Anas, ya ce wani mutum ya zo zuwa ga Imam Malik dan Anas rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya mishi rahma. Fa qala min aina ahramu, min aina ahram. Sai ce min aina ahramu, sai ce wai daga ina ya kamata in yi harama ne da aikin hajji. Fa qala sai ce min al-miqati alladhi waqata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ahrima alaihi wa ahrima minhu. Yace ai zaka yi harama da aikin hajji ne daga miƙati, wurin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tanada, ya aje, ya ambata cewa nan zaka yi harama da aikin hajji, labbaik allahumma hajjan in ifradi ne, ko labbaik allahumma hajjan wa umara wa umaratan idan kirani ne. An gane? To a nan zaka je kai inda annabi ya sa ya ce nan za a yi, in ka fito daga wuri kaza wuri kaza, in ka fito daga ɓangare kaza wuri kaza, ya ce nan za ka yi. Faqala rajulu, to kaga ya zo ya tambayewa Imam Malik da ina ya kamata in yi harama da aikin haji, min aina ahrimu ahrumu, faqala min al-miqati alladhi waqata kai rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To da ya gaya mishi inda ya kamata yi, faqala rajul, sai mutum ya ce fa inni ahramtu min abad minhu, ai ni na ya harama da aikin haji can baya ne. Kaman misali daga ina ya kamata in yi harama da aikin haji, sai ya ce daga kofan gayan madauka. Sai ya ce to ai ni na yi tun daga sayin zakara ne, daga can yi harama din misali. Kaga akwai tazara tsakanin kofan gayan ina da sayin zakara ko? To fakala sai ya ce wa ayyul fitna, a sai menene? Okay. Fakala Malik, sai Imam Malik ya ce la ara zalika, ni bana ganin haka, ni bana ganin zaka iya harama daga zayin zakara, zaka zo ƙofa ga ne a nan zaka yi harama da aikin haji, saboda nan annabi ya ce ai. Shi kuma yana nan ai yanzu daga lokacin da ya harama daga sayin zakara ya zo wa'annan askar din, yana ganin ba ƙarin lada ba ne, ba wani ƙoƙari ba ne. Na'am. To faƙala sai ya ce ma tukrihu min dalika, to me kake kyama? Ya ce ma Malik kenan. Malik ya ce ni bana ganin haka. Sai ya ce to me kake kyama? Yin hakan ba kyau ne? Faƙala sai ya ce akrahu alaikal fitnata, sai ya ce fitina nake jin maka kyama, tsoron fitina nake maka, ina maka tsoron fitina ne ta zo ta same ka. Faƙala sai ya ce wa ayyul fitina, sai mutum ya ce wani irin fitina kuma? Kala ce fi fizdiyadil khairi, ya ce wa ayyul fitnati fi ziyadil khair. Mutumin ya ce to wani fitina ne a wurin dangane da karuwan alkhairi, kawai din na koma baya ne hira ne harama, ai alkhairi na ƙara daga wannan wurin zuwa nan, ababuwan da zan yi ai ƙari ne. Saboda ka sai yake ce mishi, shi mutumin sai ya kada baki ya ce wa ayyul fitnatu fi ziyadil khair, wani fitina ne A cikin ƙarin alkhairi, kamar yadda za a ce maka abu kazan ne ba kyau, abu kazan ne ba kyau, abu kazan ne ba kyau, ko ce la ilaha illallah ne ba kyau misali, ko istighfar ne ba kyau misali, ko irin wannan, suna ganin alkhairi ne. Faqala, sai ya ce fa inna Allah, sai Malik ya ce fa inna Allah ta'ala ya qul, Allah madaukakin sarki na cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da suke saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ji tsoro an tusibahum fitnatu, su ji tsoron kada fitina fa ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wani azaba mai raɗaɗi ta same su. To kaga me ake gargaɗin su akai? Ana musu gargaɗi akan me? Yin wani abin da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba. In haka ta faru, to fitina za ta same su, ko kuma wani azaba mai raɗaɗi. Wani wasu daga cikin magabata yake cewa shi fitinan da ake nufi shine menene? Shine shirka. Shirka. Wani ya tsara maka sabanin tsarin na Ubangiji, sai kai mishi da'a, kaga kai abin da ake cewa mene? Shirku ta'a kenan. Kaga matsala kuma ta karu kenan. Saboda haka shi yasa lokacin da Malik yake zaune a masallacin Annabi ɗin nan, wannan ya zo yana nafila raka'a biyu so biyu, da zai kawo na biyar da na shirya ya taka mai burki yayi ko ya ce Allah zai mun azaba ne in na yi sallah? Yace ba zai maka azaba da kai sallah ba, amma zai maka azaba dan ka saba manzon Allah. Kenan in muka kalli wannan zance kenan, duk wanda ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halaka. Halakakke kuma fa zai samu rahaman Allah? Ba zai samu ba. Wallahi kullum muna faɗe, in shi kenan kadai tasgoran da bawa zai samu a lokacin da aka tashi alkiyama a gangara tafkin Alkausar, kana ji kana gani ga alaman alola, hasken alola, hannu da fuska da kafa, amma mala'iku su ce kai ba za ka gangara ka je ka haɗu da manzon Allah ka sha wannan ruwan ba. Annabi ya ɗago kai ya kalle ka da dandazon ku irin ku, ya ce al'umma na ne, ku gangaro, ku ba su su gangaro. Mala'iku su ce ba al'umman ka ba ne, sun canza tsarin addini bayan ka tafi. Manzo Allah ya ce a nesa da su. In shine kadai abin da zai zaka samu, matsalan kadai da zaka samu, wallahi ka kaurace ma bid'a ai. Ka kaurace ma bid'a. In shine kadai matsalar zaka samu, ka kaurace ma bid'a. To malam sai ya ce wa ayil fitnatu azamu min annaka usista bi fadli ma bi fadlin ko lam yahtas bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wani irin fitina ne sama da cewa kai ka keɓance kanka da wani ƙari a cikin addini wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓanta da shi ba. Manzon Allah bai taɓa miƙati a nan wurin ba, ga inda yayi, kai kuma sai ka ce a'a, kai kuma kana son ƙari ne, bari kai daga nan. Kaga yanzu ka wuce na Annabi kenan. Duk wani daidai in ba na Annabi ba sunan shi mene? Bata ne. Saboda haka musulunci baya buƙatan ƙari. Wai kifa inda amrihi wa nahyihi yana nan, rana ba za ta fito ta faɗa ba ya zama ka ije muqaddama mai ahalari kuma ka ce kayi addinin ka daidai. Billahi allazi ba za ka yi daidai ba. Sai ka ɗauke shi ka sa cikin aiki, sannan ka kai bantanka. Wallahi kana watsar da wa'innan bayanan da ke ciki, to shikenan ka watsar da ayyukanka, ka watsar da rayuwanka ma gaba ɗaya wallahi. To ba fitinan da ya wuce ka ƙetare na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba fitinan da ya kai haka. Kaga mutum ya zama ɗan bani na iya kenan. Yawwa, to kaga nan, kaga kunni ya kera kai, ko kunni ya kera kai kenan. Haka ne, yayin da manzon Allah ya tsaya kai ka wuce nan. To kaga kunni ya kera kai, kuma ba wani kunnin da zai kera kai in ba kunnin jaki ba. Kunnin jaki ne shine yake kera kanshi. Duk kunnin da ya kera kai na jaki ne. To duk wanda ya zo ga inda Annabi yake shi ya tsallaka, to ai bai wuce wancan ba, bai wuce kunnin jakin ba. Kunnin jaki ko in kura ta same shi, ai ba kashi ba ne, nama ne ko. To azabar kenan, azabar kenan.
Duk yadda kake tunanin kai ƙoƙari kake, aikin banza kake yi. Allah yana kama ka sai je ba ka auta. Yasa ya ce falyahdharul ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibuhum adhabun alim. Kaga me zai sa in ba wancan fitinan ba, me zai sa wata azaba ta zo maka mai radadi ta same ka, ta kama ka, ta laƙwame? Kaga saba ma annabin ne. Kaga duk wanda ya saba annabi za su yi hannun riga da shi ranar gobe kiyama. Yace hadha namuzajun, wannan su ne misalai da zai ba da a wannan gaba, kamar yadda ya mana alƙawari a baya dangane da mawqif Ahlus sunna wal jama'a kan bid'a da kuma yan bid'a din. Yace wala yazalul ulama'u, ya ce malamai ba su gushe ba, yunkiruna alal mubtadi'atin, suna inkari ga yan bid'a fi kulli asrin, walhamdulillah, a kowane zamani. Yace godiya ta tabbata ga Allah. Yasa a wannan zamanin ma da muke ciki zaka ga ba a yi shiru, ake tashi a kwamushe bid'a ku ta hanyar bayani. Wanda ya ji ya so ya karɓa, wanda ya ji bai so ba kuma me ya watsar. Ma'aziratan dai an gama. Fa zakir inna fa'at dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Yace lasta alaihim bi musaitir. Iyakan masu nasiha faɗa suke yi, iyakan su kenan. In ka ji kai amfani da shi shikenan ka tsira, in kuma ka ji ka watsar shikenan ya rage naka. Yawa, saboda ga duk wani abu da zaka yi tunani ai yana da kyau, in dai ba kyau din daga ofishin annabi ya fito ya ce yana da kyau ba, to kai ka ce mishi yana da kyau, kaga ko fake ne yayi. Wajibi ne mu kiyaye wannan. Allah ya tsare mana ayyukanmu da imaninmu gaba ɗaya. Gaba ta biyu ya ce minhaj Ahlus sunna wal jama'a fi radd ala ahlil bid'ah. Yace minhaj, hanyoyi da matakai da tsari da Ahlus sunna suke bi wurin yin raddi ga yan bid'a. Yace minhajuhum fi zalika mabniun alal kitabi was sunna. Me tsarin su, wani hanya suke bi? Yace manhajin su, hanyar su, tafarkin su, tsarin su suna gina shi ne akan me? Alkitabu was sunna. Kaman dan da wannan shine manhajin su wurin talaki da al-istidlal. Duk abin da za su cirato a matsayin addini da tsarin rayuwa na musulunci, to Qur'ani ne, hadisi, a nan suke bubbugo tsarin su. Kuma duk abin da za su ciro su kafa maka dalili, wannan shine minhaj ɗinsu akan komai. Dama manhaj Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya kitabu wa sunna ne, ala manhajin salafus salih. Wayannan su kadai su suka rage, su ne suke kai, saboda Ubangiji ta'ala yana cewa man yashaqiqir rasul min ba'di ma, bayan shari'a ta bayyana mishi. To menene shari'a? Abinda annabi ya zo da shi, Qur'ani sahun farko, sai mene? Zantuttukan sa. Allah ya kira Qur'ani da suna menene? Shari'a. Alif lam mim dalikal kitabi la raiba fi, sai ya ce hudan lil muttaqina. Kaga shari'an kenan. Shi kanshi sallallahu alaihi wasallam zantuttukan shi Allah ya kira shi a matsayin shari'a. In an bi ya ce wa in tuti'uhu, sai ya ce menene? Tahtadu. To manhajin salaf din ala fahmi manhaj Ahlus sunna ala fahmi salaf. Saboda me? Da Allah ya ce wa mai shaqiqir rasul, sai ya ce min ba'di ma tabayyana lahul huda, sai ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Su waye sabilil mu'minina? Su waye mu'minina din? Ba salaful umma ba. To in ka saba mu Qur'ani, ka saba ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka koma dan ɗibi da ka bi khurafat, yayayen ra'ayoyin wasu ba waɗancan magabatan ba, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, su ne mu'minina. An ce sabilil mu'minina, sai aka ce hanyar mu'minai. Sai a tambaye ka su wane ne mu'minai a sahun farko, ƴan ajin farko a al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, su alaka kawo? Ko mutum ya sha giyan wake ba zai tsallake su ba. Sabbai zaka ce, aka ce to daga su ba, sai ka ce sai tabi'ai. Daga su ba, sai ka ce sai tabi'i tabi'ina. Daga su ba, sai wanda suke bin su. Daga su ba, haka haka zaka dinga gangarowa. To kaga ƙar idan ashe kenan wa'annan su ne ginshiƙan guda uku manya a cikin Qur'ani da Sunna, kuma ba za ka fahimce su sabanin fahimtar da sabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina suka yi musu ba. Yasa duk ayin da zaka fassara an riga an fassara ta, an riga an fassara. Saboda haka wani fassara ne za a aiki da shi? Fassarar zuwa magabata. Kana sabawa akan abin da suka fassara, sai a gane kai naka san zuciya ne.
Yasa wani da ya zo ya ta ƙoƙarin ya kawar da istiwa'illahi alal arsh, ya ɗauko magana akan fassaran ayoyin Alkur'ani ijtihadi ne, kofan kuma tana nan a buɗe ba a rufe ba. Ya ta wani shimfiɗa wanda har a ƙarshe ya kai ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar ma wa'inda yake so ya tabbatar musu, kuma ya gamsar da su kuma suka gamsu. Ya kore cewa al-istiwa yana ɗaukan ma'anan daidaito ne, shi yana ɗaukan ma'anoni daban-daban, saboda haka ba wannan take nufi ba kaza, ya dinga kawo su tawilat bayan kakannin shi sun tabbatar, kakannin kakanni ma. Iya abin da ke takama da shi ya ce shi yana bi aqidan sufaye ne, to billahi alazim manya-manyan sufaye na Allah sun tabbatar Allah yana sama al'arshinsa. Na jin mun karanta. Na'am? Shine sun tabbatar, mun karanta. Manya-manyan sufaye, manya-manya wanda duniya ta sallama musu, ba 'yan ba na iya ba, na gaskiyan, wallahi sun tabbatar. To kaga haka, saboda kaga mutum zai ya buɗe wancan ƙofar ne ya nuna ai shi ayoyin Alkur'ani ana fassara shi har yanzu ijtihadi ne ake fassara, ake amfani da shi wurin fassara, dan ya shigar da wannan bakar aqidar nasa, ya gamsar da waɗanda suke sauraren shi. Haka ya tafi. Kaga su sun gamsu, kai kuma sai ka gan shi kawai ya faɗi ba nauyi. Dan nan son zuciya ne ya ɗibe shi ya zama me? Ya zama jahili. Kuma yana da karatun shi, ba kai suka ce shi jahili ba ne, amma son zuciya ne ta ɗibe shi sai ya zama jahili. Saboda me? Abin da ya faɗa jahilci ne. Su waɗannan malamai sun riga sun yi magana, su suka faɗi ilimi, shi ko me ake cewa har ma gaga ne yayi. Malam ya ce minhajuhum fi zalika mabani alal kitabi was sunna huwa minhajul muqni. Yace wannan minhaj ne, tsari ne wanda yake menene, wanda yake cike da adalci. Dama me adalci shine ka aje wani abu inda ya aje abu inda ya kamata. To saboda haka idan za ka yi wa mutum raddi, in kana so ka yi mai adalci, da me za ka yi? Da nususun shari'i za ka yi mishi. Ko kuma ai shi Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kura maneji wurin mene? Adalci akan dukkan bayanan da suka ɗauka, dukkan bayanan da suka kunsa. Saboda haka duk abin da suka faɗa daidai ne, babu wani karkata a ciki. Kai ne ma Qur'ani yake ta jan maka kunni, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko kar ka dun kun saba kai me ka bankare, ka shafa ma idan ka toka, kaga gaskiya ka kauce. Yace i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Manhaj Ahlus sunna manhaj ne wanda yake daidaitacce, wanda yake babu ifrati babu tafriqi. Haisu yuriduna shibha al-mubtadi'a wa yanqudunaha, ta yadda suke koro shubhan yan bid'a kuma su warware ta. Duk abin da ka kawo wallahi za a warware ta. Duk shubhan da ka kawo sai a warware. Ba haka ba ne? Duk shubhan da ka kawo sai a warware. Allah ji kan Muhammad bin Abdul Wahhab, ya littafi ya sa mata Kashfu Shubha. Ko yaye dukkan wani shubha, wani dukkan wani abin da za a yi maka wani babarodo haka, ka rinka ganin kamar abin haka ne amma ba haka ba, a baka a baibai. Sai ya ɗauko maganar sai ya warware ta da dalilai, sai ya ɗauko shubuhancin sai ya magana, sai ya ɗauko dalilai sai ya warware ta, sai a fitar da matsalan tsirara don kowa ya gane. Kamar a duk wani abin da za a kawo a ce na da kyau, matuƙar bid'a ce, to suna amfani da nassoshi na shari'a ne wurin me, wurin warware ta. Wa yastadilluna bil kitabi was sunna ala wujubil tamassuki bis sunan. Haka nan suna kafa hujja da Alqur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wajibcin riko da sunna Wannan hayan alal bida'i wal muhdasa, da kuma hani dangane da biɗa da kuma kirkirarrun abubuwa. Ayan Alkur'ani suna nan sun ce abin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasul. In ka kawo kace ai wa'annan su ma mutane ne, manya ne, su ma an bi su za a shiryu. To ai ba wanda Allah ya ce abu sai wa daga shi Allah sai manzon Allah. Ulul amr za a bi su ne idan sun buwa, idan sun bi Allah. Yasa ai ga in ka ce ai ga inda Allah ya ce na ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasul wa ulul amri minkum, sai a ce a'a a'a, akwai layi, akwai demarcation. Adi'u Allah wa adi'ur rasul, su kuma ulul amri aka ce wa ulul amri kawai, ba a ce wa adi'u. Wannan sai ka buɗe idan ka, shine your eyes in ji ku Turawa, ka bi su. Amma can ku bi ne irin na makaho da dan jagora. Kenan cewa ai ka zama a gaban malaminka kaman gawa, kaga wannan shubhar, to sai ka warware ta da wannan nassin. Me ake nufi shine duk abin da ya ce maka shikenan ka ce ka sallama, duk abin da ya ce maka ka karɓa, ba inkari, babu tambaya, ba saboda me. Haka ne ka'idar ai. Shi yasa za a faɗa musu duk abin da za a faɗa, a gaya musu kuma su karɓa. Ko ka gane ko baka gane ba, tunda an kafa maka wannan ka'idar, to ka'idar za ta zauna ba za ta zauna ba. An gane? Sai a ce maka ai man sha'a attakhadha ila rabbih, man sha'a attakhadha ila rabbih sabila, wanda ya so ya riƙe tafarki zuwa ga wane? Ubangijinsa. Sai a ce waye tafarkin? Sai a ce maka ai su wane da wane su ne sabil din. Ko ka ganin ma shi ma shubha ne aka kama ka. To sai ka kawo musu ai abin da Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, manzo Allah ka ce an bi su an shirya. Wa inna hadha sirati wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Sai ka ɗauko wancan hadisin na Annabi, sai ka zo ka kafa hujja da shi, sai ka rushe wancan shubha din. Haka ake yi. Qul fa bi menene? A fa bi ni'matillahi wa rahmatihi ko qul bi fadlillahi wa rahmatihi ko falyafrahu fa bi dhalika falyafrahu ko huwa khairun mimma yajma'una. Sai a ce maka ai an ce qul fa bi fadlillahi wa rahmatihi, ka ce musu saboda falalan Allah da rahamansa, falyafrahu, ku farin ciki, ku taru ku ta murna. Wannan shine ayan maulidi. Huwa khairun mimma yajma'una, shi yafi alkhairi dangane da abin da menene suke tarawa na tarkacen duniya, kuɗi. To kaga wannan yajma'una ne, shi kuma tara dukiyan duniya yajtami'una ne ai. Kaga sun yi hannun riga. Yafi duk wani taruwa, huwa khairun mimma yajma'una, shi yafi alkhairi dangane dukkan wani haɗuwan da kuke ko. To nan sai ce yajma'una yana nufin mene? Sai ya ɗauko wancan ya sashi a nan dan ya tabbatar da abin da yake so ya faɗa. Kaga shubha ne shi ma. Sai ka ɗauko, sai ka watsa, sai ka warware shi. Eh, wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Sai ka ce to cikin magabata wa ya fassara haka? A ce dalilin kaza ne. Ko sai ce ai akwai wani mafi girman ni'ima ne da ya wuce samar da babu, wallahi billahi allazi babu samar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Billahi allazi babu wata ni'imar da ta wuce ta. Har musulunci, ni'imar musulunci ma da Allah ya maka bai kai shi ba. Saboda abin da kake gadara da shi kenan, kai musulmi ne, imani to ta hannun wa ka samu? Ya kawo maka. Wannan haka yake, wannan haka yake, an gane? Haka yake. To amma me? Amma kuma abin da aka goya mishi gaskiya ne, abin da aka goya a kai wannan kadiyar haka take, amma kuma abin da ake nema a lankwasa a kai ta zuwa gare ta ai ba gaskiya ba ne. Wannan ana so akan hujja da ita ne akan me? Akan wani barababiya. Gane? To haka suke, sai su kawo shubhar. In suka kawo shubhar sai su zo sai su warware ta da nassoshi na shari'a. Shi yasa wajibi ne ka bi Qur'ani, ka bi hadisi bisa fahimtar magabata. Kana kauce fahimtar magabata, shi ma ka shiga daji, ka shiga halaka.
Dan ya ce wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai ya ce nuwallihi ma tawalla. Abun sai mu jibinta mishi abin da ya jibinta ma kansa. Ka bar gaskiya ka koma kama kame, sai ka abbaka ka zama dan kama kame. Da wannan kama kamen sai ka kare baka kama komai ba, sai ka a kada maka na langa na langa shatabu. Wa nuslihi jahannama. Allah ya ce mu kona shi a wutar jahannama wa sa'at masira. Makoma ta yi muni. Me kai ka? Wai kifa inda amrihi wa nahyihi. Me haka mai ahlar ya ce maka tsaya nan, tsaya nan. Malam sai yake cewa to saboda haka wajibi ne riko da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa wani yake cewa wai ba inda aka ce abu hanyar, wai ba inda aka ce abi magabata. Kai ka ji fa. Wai tabi gairu sabilil mu'minin nan fa. A wanda aka ja maka kunni aka ce in ka bi tafarkin da ba nasu ba ka shiga uku, to mafhum mukhalafa me yake nufi? Ka bi hanyar su, ka bi tafarkin su. Gani? Kuma su waye magabatan? Sabbai, tabi'ai, tabi'i, tabi'ina. Ko? Shikenan. Malam sai ke cewa qad allaful mu'allifat, hakika malaman sunna sun wallafa littafai da yawan gaske, alkathiratan fi zalika, masu yawa a cikin wannan, game da wannan al'amari wurin raddi ga yan bid'a, wa raddu fil kitubi kutubul aqaida, wa raddu fi kutubul aqaida, wanda suka zo a cikin littafansu na aqida ala shi'a, game da aqidar shi'a. Ita ma bid'a ce ai. A babin aqida akwai bid'a, akwai bid'a, bid'an da suke fitowa babin aqida bid'a ce mukaffira. An gane? Dukkan abin da ya saba ma nasi, ya ƙaryata nasi ƙarara, ka zo ka ƙirƙiro ka aje, to shikenan. Yanzu mutum ya fita cikin musulunci kamar yadda kake zara gashi daga cikin kullu. Saboda ba yadda za ka yi jayayya da abin da Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ce fari ka ce a'a mai ruwan zuma ne, ya ce fari ne ka ce a'a mai ruwan zuma ne, a lura da kyau. Babu yadda za ka faɗi wannan kuma kana musulunci, bai yiwuwa. Kana cewa a'a mai ruwan zuma ne, to ka fita. Amma yashhadu bi ayatina lil qawmil kafirin. Allah ce ba mai jayayya da ayoyinmu, mu ce kaza ya ce kaza, sabanin abin da muka ce, face mutanen suka zama kafirai. Saboda duk wani aqida ko itikadi ko wani furuci wanda ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to matsala ne. Wal khawarij, da kuma aqidan khawarij, wal jahmiyya da jahmiyya, jahmiyatul mu'tazila da jahmiyawa mu'tazila, wal asha'ira da asha'ira, fi maqalatihim mubtadi'at, a cikin zantutukan su na bid'a, wanda mun karanta mun yi bayanin sa daidai gwargwado a baya, baya buƙatan maimaita shi. Fi usulul iman wal aqida, dangane da usulul iman da kuma aqida. Wa allafu kutubul khassa fi zalika, suka wallafa littafai keɓantattu dangane da wa'innan balahiran aqidu din. Kama allafa al-imam Ahmad, kamar da Imam Ahmad ya wallafa kitabur radd alal jahamiyya, littafi ne musamman yayi masu aqidan jahamiyya a ƙarƙashin jagorancin Jaham bin Safwan. Wa allafa ghayruhu min al-immati fi zalika, haka nan wasu daga cikin malamai wanda ba shi ba su ma suka wallafa littafai akan haka, ka Usman bin Sa'id bin Sa'ad ad-Darimi, kaman Usman bin Sa'ad ad-Darimi, wa kama fi kutub Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, kaman abu ne wanda gashi nan rututu a cikin littafin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, ka san ya sha fama da su, ya yi rubuce-rubuce musu raddi, wa tilmizihi Ibn al-Qayyim, da kuma ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, da kuma Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya mishi rahama, wa ghairihim, da wasunsu, min ar-radd ala tilka al-firaq, sun yi wallafe wallafe da rubuce rubuce wanda raddi akan Shi'a da Khawarij da Jahmiyya da Mu'tazila da Asha'ira, dangane dukkan wasu zantuttukan su da aqidunsu wanda suka kirkiro ya saba ma aqidan musulunci. Yake cewa wa alal quburiyya wa sufiyya, haka nan kuma sun yi raddi akan mene al-quburiyya, waɗansu ƴan aje kabari ai ba a nemi taimako da agaji, masu bautan kaburbura kenan, ko aje kabari ai dawafi, ko aje ai roƙo ka, kamar yadda ake cewa in ka je Misra kabarin wane ne sunan shi, a Sheikh Ahmadul Badawi, haka suke zuwa dubbai Suke zuwa duk shekara suna ziyara, suna mai abubuwa ga sunan mabambanta. Kaga duk wanda ya je kabari yana roƙo, kaga ya bauta mawa. To, dukansu da na kusan da na nesa, duk aikin in ya zama iri da ya hukuncin. Allah ya tsare mu. Wa sufiya da kuma masu aƙidan sufanci. Musu raddi. Tasawuf ko? Yawwa. Ibn Taymiyyah ya musu kaca-kaca. Malamai haka ma suka yi musu raddi. Zai ce muna cewa shi at-tasawuf, in ana magana akan tasawuf ko sufanci, akan kasa ta gida biyu. Akwai sufanci na farko na mutanen kirki wanda suka rayu, zancensu da aikinsu bai sha bamban da na Ahlus sunna ba wallahi. Su ma yanda suke faɗa da bid'a na aƙida da bid'a na me na aiki, sun fi ma mai kora shafawa. Na gaya maka, je ka nemi littafin al-I'tisam na Imam Shatibi, ka ga yadda ya koro su manya-manyan sufaye wanda suka rayu a ƙarni na biyu, uku, ƙarni na huɗu, ƙarni na biyar, ka ji bayan tabi'ai da tabi'u tabi'ina, ƙarni na huɗu kenan, ƙarni na biyar, ƙarni na shida, ka ji maganganunsu akan bid'a da inkari. Wala aka ce Ahlus sunna ba sa cewa komai. Na'am.
Kaga shi ana ce
Eh.
Kuma a yawo suna da dan shi ma yayi faɗa da
Bid'a dai.
Ya yi sorry, yayi faɗa da bid'a.
Eh. Ai
Wannan ana cin shi kadiri.
Eh, ai wannan ba matsala ba ne dan an ce mishi kaza an jingina shi zuwa gare shi, amma ana hukunta mutum ta hanyar mene? Zantuttukansa mai rubuta. Yan shi kai a Sheikh Abdul Qadir Jilani ko rahimahullahu ta'ala, ai ban Allah ne mutumin kirki, duk abin da aka yaya aka jingina mishi su suka yaya suka samu, amma ba ruwan shi da wannan. Shi yana cewa aqidatuna aqidatu Ahlus sunna. Dan mazhaban me? Hanabila ne, Hanbaliya. Eh, haka yake maganganun shi a cikin Alguniya. In ka je ka karanta, Muhammad bin Abdul Wahhab bai ce komai ba, bai ce komai ba in ka kwatanta da maganganun Sheikh Abdul Qadir Jilani. Ibn al-Qayyim Taymiya da ya kwatanta zancen shi yake cewa akwai wasu ababa guda biyu da suke burge shi game da shi. Na farko, maganar shi akan me? Akan kaddara da kuma kissan abin da ya faru tsakanin shi da shedan. Maganar shi akan kaddara, shi kamar yadda shi Ibn Taymiya ya kawo a cikin littafin shi Al-Ubudiyya, yana magana akan kaddara. Kaga akwai masu kafa hujja kaddara su ce haka Allah ya kaddara su saba ma Allah ko? Shi Abdul Sheikh Abdul Qadir Jilani ke cewa shi baya kafa hujja da kaddara akan saba ma Allah, sai dai ya kafa hujja a kaddara da kaddara akan yin ma Allah da'a. Misali, ga sabo ga biyayya, to sai ya ƙi yin sabon ya ce haka Allah ya kaddara ba zan yi ba, sai ya biyayya ya ce haka Allah ya kaddara zan yi. Shikenan, haka ya faɗa. Wace wata rana kuma yana tafiya sai girgizai suna mai inuwa, sai girgije mai inuwa. Yanzu kawai kana tafiya yanda aka yi gajin ranar yau, sai ka ji inuwa kawai yana binka. Ya za ka fara ji? Ka zama na musamman. In ana neman waliyi ga wani nan ƙaura ƙaura, amma ko ya ce haka ya mai inuwa, ya ce sai can ya ji an ce ya Abdulkadir, ya ce sai ya waiga bai ga kowa ba, ya ci gaba da tafiya. Sai ya ji an sake kiran shi ya Abdulkadir, sai aka ce mishi an hala komai, kai baka da laifi, an halasta maka komai. Zai a kai shi a baro. Ya ce sai ya waigo ya kalla bai ga ko ina ba, sai ya ce kai ne Allah wadda kake sama? Mai maganar shin Allah ne wadda kake sama? Kaji nan ya tabbatar Allah na ina, Allah na sama. Kaga shi bai ce Allah na ko ina ba, ya ce kai ne Allah wadda kake sama kake wannan magana. Dan ya san ba wanda zai halasta Sai wa? Sai Allah. Yace sai ya ji shiru, sai ya ce ƙarya ne, to kai shedan ne. Ya tafi abin shi, ya ce kai shedan ne. To a yau kai ne kana cikin tafiya aka yi maka inuwa, sai a ce a kira ka a ce manaja an gafarta maka, kai komai ba komai. Ba za ka zo ka kira ka kira ka kira ka kira yan jaridu ba ne? Sai an fara masha Allah, ka kira yan jaridu ku fere da su a watsa ko a rinka zuwa neman albarka. Yanzu ran nan na ga yan hizba sun faredin wasu yan Bauchi, wai sun yi mafarki da annabi, wai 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 sun yi mafarki da annabi, wai ya ce wai su rinka ba da aron matayensu a tsakaninsu. Ka ji fa wannan wani irin iskancin banza da wofi. Annabi zai maka umarni da alfasha? Alfasha ne fa zina, muninta ba ƙanan ba ne. Duk laifin da aka hana da aka zo zina an ce wala ta ƙarabu ne, ba karkai ba, ba Allah ce bai ce karkai zina ba, sai aka ce wala taqrabu zina, kada ku kusance ta nema saboda muninta. Hanyar ma ka bi. To wai annabi wai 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 hashahullah, wai ya ce wai su rinka shiyarin matansu. Sai wannan ba wancan matan shi sai je sati ɗaya, wannan ma ya ɗauki matan wancan je sati ɗaya. Suna karuwanci su shida. Eh, kwana 6, eh, sai su saku sai su zagaya. A'a, kuma ya suke ba shine nan ba. To ai shine ina kwatanta maka ne, su sun ce mafarki ne. To shi wancan kiran shi aka yi, sautin ya ji, da aka faɗa mashi abin ya ga ya saba da shari'a, ya ce me? Kai shedan ne. To wannan sallamna jadalan mu ɗauka ƙarya ne ma, ba za mu sallama ba, wallahi ba su yi mafarki da shi ba, ya gaya musu haka. Sai dai shedan suka gani, amma ba manzon Allah ba. Shi yasa kullum muna cewa in ka ce kai mafarki da annabi, to ka san sifar annabin ne, sai aka gane shi ne. Dole sai ka san sifan shi, sannan za ka iya gane cewa ɗin shi ne, kuma abin da ya gaya maka ya yi daidai da shari'a, don ba zai tukka ya warware ba. To ka gana akwai tukka da warwara kenan. Manzon Allah a cikin hadisin salatul khusuf da ya ce da kun san abin da na sani, da kuna ganin abin da na gani, kuna sanin abin da nake sani, ya ce da kun yi kuka mai yawa, kun yi dariya ɗan kaɗan. Ba a ciki ne yake cewa Allah yana tsananin kyama da kishi ganin bawan shi da baiwan shi sun yi zina ba? Haka annabi ya faɗa musu, ya faɗa mana. Ina tsananin kishin ganin haka, baya so. To kuma shine annabin kuma zai dawo ya ce shikenan ku rinka shiyarin matan ku. Ai ba zai yi ba. Hashahullah. Kaga wannan duk shine shirman. Wa amal kutubul khassa wa sufiya ko to saboda haka muna magana akan sufaye. Su wancan sufayen suna nan manya manya mutanen kirki, ba irin na ƴan baya ga dangi ba, wanda zai ce wane ne yake so ya ci kifi, su ce su ne, sai ya je bakin ruwa, shikenan sai ya ga kifaye sun fito, kawai sai su ɗibo. Kaga wannan alama ne me na karama ko? An gasa kifi an cire kaya, sai ce kun san wane ne wali? Suka ce a'a ba mu sani ba. Sai ce shine wanda zai kalli kayan kifi ya ce ku zama kifi, su zama. Ya ce bari ku gani, sai kalli kayan kifa sai ya ce ku zama kifi, sai suka zama kifi. To wane ne idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun? A yanzu sifar wa ya ɗauka? Haji ko? Kaga wannan ai shirka ne. Allah shine mai kun fayakun. To kaga yanzu ya ɗauki sifar, kuma da suke so su fara irin daraja da falalan shi, sai suka ce ya kwana 40 a sama yana kallon rana bai kifta ido ba. To ina aka yi sallan azhar, ina la'asar, ina magriba, ina isha, ina to ka gani ko? To ba irin su ba. To irin wayannan su malam yake magana akan su. Amma na farkon za a ware su, mutanen kirki ne, bayan Allah ne, Allah ya musu rahama. Yace wa amal kutubul khassatu fi raddi ala ahli al bid'ah, amma littafai wanda suke keɓantattu wurin raddi akan yan bid'a, malam sai yake cewa fahiya kasiratun, tana da yawa, min ha ala sabilil misal, bisa buga misali, min kutubul qadima, waɗanda suke da daddu, Akwai kitabul I'tisam al-Imam Shatibi, kaga wanda na kawo muku kenan, yana nan shi ana samun shi. Duka ma littafin ana samu. Ka neman kitabul I'tisam na Imam Shatibi ka ji abin mamaki wallahi. Kitabul Iqtida Siratal Mustaqim na Ibn Taymiyyah ne. Kitabul ko Inkar al Hawadis wal Bid'ah li Ibn Waddah, da kuma Kitabul Hawadis wal Bid'ah na Tartusi. Akwai Kitabul Ba'is ala Inkar al Bid'ah wal Hawadis na Abi Shama. Haka nan daga cikin littafai na malaman yanzu zamanin nan akwai Kitabul Ibtida fi Madar Ibtida na Sheikh Ali al-Mahfuz. Akwai Kitabul Sunan al-Mubtadi'a Mu'allaqat bil Adhkar wa Salawat li Sheikh Muhammad bin Ahmad Shaqiri al-Hawamidi. Akwai Risalatu Takhzir min al-Bid'i li Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Malam yace wala yazalu ulama muslimina walhamdulillah. Yace manyan malaman musulunci ba su gushe ba da godiyan Allah madaukakin sarki. Muna gode ma Allah akan wannan ƙoƙarin kenan. Yunkiruna al-bid'i, suna inkarin biɗa, wa yarduna alal mubtadi'a, suna mai da raddi ga yan biɗa, min khilal suhuf, daga littafan da suke wallafawa, wal mujallati, da mujalloli, wal iza'at, da tashoshi ko kafafe na yaɗa labarai, wal khutab, da kuma khutubobin juma'i na juma'a da suke a mimbarori. Wannan mimbarin ma shaida ne ko wanda dawat, da kuma tsari na nadawa, shine a tsara wani taro, a tara mutane, a zo a kira wasu malamai, a ba su topic, wannan yayi aje, wannan ya ɗauka. Siga ce ta muhadara da wal muhadarat, da kuma muhadara ta sha bamban da muhadara wuri guda. Su malamai ne ake tarawa, misali sai a ce wannan a tara, ije wannan, ije wannan, ije wannan, ije wannan, ije wannan. Tsarin da dawa kenan. A lokaci guda ga shi wanda ke shi ke gudanarwa, sai ya jefa mu wannan tambaya, sai ya amsa, sai a ba wancan dama ya ce, a ba wannan dama ya ce. Akwai wani shiri da suka yi a gidan rediyon Manara, wani Manar ko menene sunan gidan rediyon TV nan kuma, Manara TV, akan tattalin arziki, talauci da kasuwanci da al'ummar musulmi. An gane, sun kira lokacin har Pantami ya zo, yana kuma yana minista a lokacin, da su wannan waye sunan shi, Professor Nam Bashir, duk sun zo, su suka yi wannan. To wannan shine tsarin nadawa. To duk suna yi a irin wa'annan wal makhadarat, da makhadarori da yawa, mai malahu kabir al athar, wanda yake da tasiri babba fi taw'iyatul muslimin, wurin wayar da kan musulmai da fadakar da su, wal qada'i alal biɗi, da kuma murƙushe biɗa, wa qamil mubtadi'a, da kuma murƙushe su karan kansu yan biɗa din. An gane, saboda haka shi yasa ba za a yi shiru akan kowace matsala ta biɗa ba, dole sai an samu dama an miƙe an yi inkarin ta. Ko wanda zai shirye shirye akan me gaskiya, wanda zai bace bace akan me ne gaskiya. Shikenan. Allah ya ba mu ikon tsayawa akan daidai. Allah ya raba mu da biɗa. Allah ya sa mu tsaya akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam
A'a.
Sallallahu.